Abin mamaki, daga cikin jawaban malam ya bayyana cewa duk wannan musibar da ta faru ta girgizar ƙasa, wacce ta bayi ga rushewar dubunnan gidaje da halakar dubunnan mutane, duka duka ta faru ne a cikin minti 2.
A cikin minti 2 aka yi wannan aka gama. Har zuwa yanzu ana tono matattu daga ƙarƙashin ƙasa. Gidaje masu hawa 16, 14 duk sun rushe.
Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, nabin tsira, nabi rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu gabatar muku da jawabin Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana mai albarka, game da abin da ya faru na girgizar ƙasa a ƙasar Syria da ainihin ƙasar Turkiya, wanda ya bayi ga mutuwar dubunnan mutane game da raunatar adadi mai yawa.
In search of shelter and sustenance. Those who escaped with their lives but lost their homes.
Yumuşacık canım. Al bakalım.
It is a chaotic, vulnerable existence. 2-year-old Amira had become separated from her parents and was calmed by soldiers until they were found.
هوية، هوية، ما في هوية؟ تمام تمام. أبوها وين؟
Sahip çıkın çocuklarınıza bak, bırakmayın.
Her family had lost all they had in Syria and are once again starting over.
A shirin da muka gabatar muku ɗazu, mun kawo muku irin gudunmawa da tallafin da ƙasar Turkiya da Siriya suke samu daga manyan ƙasashen duniya irin su Saudiya da Germany da sauransu sakamakon wannan musiba da ta afka musu. Sai dai abin takaici, mun bayyana muku cewa an sake samun wata musibar ta kunno kai, shine ɓallewar ambaliyar ruwa a wani yanki na Siriya da wani yanki na ƙasar Misira. To a yanzu kuma, gabanin in gabatar da jawabin malam, bari in kawo mana rahoton halin da ake ciki game da wannan girgizar ƙasa ta Turkiya da Siriya.
A binciken da jami'an ƙasar Turkiyya suka gabatar, a halin da ake ciki yanzu kimanin mutum miliyan 15 'yan ƙasar Turkiyya waɗanda suke a waɗannan yankuna suna cikin tashin hankali da barazana sakamakon wannan girgizar ƙasa. Suna rayuwa a yanayin da ba wutar lantarki, ba ruwan famfo, suna cikin matsanancin hali wanda wato ko a kowane lokaci suna iya mutuwa su bar wannan duniyar. Yayin da jami'an ƙasar Amurka su kuma suka fita da sakamakon cewa a yankin Syria akwai kimanin mutum miliyan 10 su ma sun fada cikin matsala irin wannan. In ka haɗa, kimanin mutum miliyan 26 kenan suna cikin musiba mai girma sakamakon wannan mummunar wato ko girgizar ƙasa ta Turkiya da Siriya. A ƙasar Turkiya an samu kimanin 'yan gudun hijira mutum miliyan 15, kamar yadda a ɓangaren wato ko ita Siriya aka samu kimanin mutum miliyan 1.700. Gaba ɗaya waɗannan 'yan gudun hijira ne da suka gudu daga yankunan domin gudun wato halaka sakamakon wannan girgizar ƙasa kada ta haɗa da yankunan su. Ƙasar Turkiya ta bayyana cewa ta samar da ɗakuna na hotel kimanin guda 50,000 domin fakewar 'yan gudun hijira. Sai dai idan muka duba adadin 'yan gudun hijira da muka ce sun kai kimanin mutum miliyan 15, ko miliyan 1 ba su ishi wato mahalli ba, bai fi 1 over 4 na wato ɗaya cikin huɗu na ainihin miliyan 1 su samu matsuguni a cikin wannan hotel ba. To kaga kenan sauran ba su da matsuguni. Wane mataki ƙasar Turkiyya za ta ɗauka domin sama musu gurin tsira? Baya ga haka, ga wani tashin hankalin mai girma da wata barazana da take fuskantar ƙasar Siriya da Turkiya da ma sauran ƙasashen da ke makwabtaka da ita da ma ƙasashen duniya baki ɗaya. Wannan barazana da tashin hankali shine yiwuwar ɓarkewar cututtuka irin su kwalara waɗanda za su addabi Turkiya, Siriya da sauran ƙasashen da ke makwabtaka da su da ma ƙasashen duniya baki ɗaya sakamakon yawaitar gawawwaki, domin banda gawawwaki da aka fito da su a halin yanzu, an ce akwai dubunnan gawawwaki a ƙarƙashin ƙasa waɗanda ƙungiyoyin ceto ke ta ƙoƙarin zaƙulo su, har yanzu zuwa yanzu ba su ƙare ba, kuma suna ikirarin cewa suna da tabbacin cewa akwai gawawwaki masu yawan gaske a ƙarƙashin ƙasa. Yayin da a wasu ɓangarori ana jin kukan wasu mutane a da waɗanda suke neman a cece su a ƙarƙashin ƙasa ɗin, daga baya aka daina jin kukansu, wanda hakan yake nuni da cewa tuni sun zama gawa. Hakan ce ta sa ma'aikatar lafiya ta Turkiyya da ta Siriya ke ci gaba da tsoratar da mutane cewa akwai yiwuwar cewa cututtuka irin su kwalara da sauransu ka iya mamayar yankunan, kuma hakan yana iya barazana ga duniya baki ɗaya.
To yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu sanya jawabin Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, Allah ya ƙara masa lafiya, inda malam ɗin ya jajanta game da wannan musiba da ta sami al'ummar musulmi na ƙasar Turkiya da ƙasar Siriya. Abin mamaki, daga cikin jawaban malam ya bayyana cewa duk wannan musibar da ta faru ta girgizar ƙasa, wacce ta bayi ga rushewar dubunnan gidaje da halakar dubunnan mutane, duka duka ta faru ne a cikin minti 2. Ba shakka wannan ba ƙaramin darasi ba ne daga cikin darussan da malam ya ambata.
za a ɗauka daga game da wato girgizar ƙasar Turkiya da Siriya.
Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah. Tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, na san da yawa daga cikinmu sun ji labarin musibar da ta auka wa musulmu ‘yan uwanmu a Turkiya, wato kudancin Turkiya da kuma arewacin Syria, na girgizar ƙasa da aka samu ranar Litinin da ta gabata, 25 ga wannan wata na Rajab, 15 ga wannan wata na Rajab, aka samu girgizar ƙasa mai tsanani wadda ta jawo asarar rayuka masu yawan gaske. Har zuwa yanzu ana cewa sama da mutum 21,000 sun rasa ransu, banda dubunnan da suka jigata, kuma har yanzu ana cikin tono gawawwaki ba a daina ba, banda wato dubunnan gidaje da suka rushe, banda waɗanda suka rasa inda matsuguni, suka rasa komai. Ana ƙidaya wajen mutum miliyan 25 nan gaba za su cutu a dalilin wannan girgizar ƙasa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi waɗanda suka mutu shahidai, waɗanda suka samu rashin lafiya kuma Allah ya ba su lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu tanyi da agaji, ya yaye musu halin da suke ciki. Suna cikin wani matsanancin hali, daman yawanci daga cikinsu ma 'yan gudun hijira ne. Yaƙi ya jima yana ragargaza su, sun gudo sun dawo bakin iyaka, wasu kuma sun shiga farkon wato kan iyakar Turkiya wajen Gaziantep da wani gari da ake kira Adana, da anan aka fi samun ɓangaren Turkiya, nan aka fi samun mace-macen ma da yawa. Mutane da dama sun rasu, sun rasa rayukansu, gidaje da dama sun tafi. Irin wannan in ta faru, musulmi a ko'ina yake zai ɗauki darussa daga cikin irin waɗannan abubuwa da Allah yake kawowa. Abu na farko daga cikin darussan da za mu koya daga cikin wannan shine mu san girman al'amarin Allah, girman ƙudurar Allah. Allah subhanahu wata'ala yana da girman ƙudura, komai da ka sani a ƙarƙashin ikonsa yake, a ƙarƙashin mulkinsa yake. Kuma ɗan adam duk yadda ya kai ga jiji da kai, ko yadda yake jin ya cika ya tumbatsa, ko ya mallaki wani abu na ilimin zamani ko na ci gaba, a gurin Allah ba komai bane. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Ubangiji duk zai iya kawar da wannan abu. Duk abin da ɗan adam yake tinƙaho da shi na ci gaban zamani, na ƙere-ƙere da gine-gine, a gurin Allah ba komai bane. Allah yana cewa inna ma mathalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama. Misalin rayuwar duniya kamar ruwan da muka saukar da shi ne daga girgije. Fakhtalata bihi nabatul ard, shukar da take ƙasa ta cakuɗu da wannan ruwa. Fakhtalata bihi nabatul ard mimma ya'kulu an-nas wal an'am, shuke-shuken da mutane da dabbobi suke ci. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, har lokacin da ƙasa za ta yi ƙawa, ta yi ado, wa zayyanat, ta yi kyau, wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, mutanenta su yi tsammanin cewa suna da ikon su ci amfaninta. Ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Sai ƙudurar mu ta zo mata, al'auran mu ya zo ma wannan wato ƙasa, laylan aw naharan, da daddare ko da rana, faj'alnaha hasidan, sai mu mayar da ita girbabbiya, ka allam taghna bil ams, kamar ba a yi ta ajiya ba, kamar ba a taɓa yin ta ba, gaba ɗaya ta zama babu ita. To haka Allah subhanahu wata'ala yake bayyana ayoyinsa daki daki ga mutanen da suke tunani. Saboda haka daga irin wannan ɗan adam zai fahimci cewa shi ba komai bane a bayan ƙasa. Duk irin abin da yake tunƙaho da shi, shi ɗan ƙaramin halitta ce a cikin manya-manyan halittun Allah. Da haka duk wani abu da yake koyo da shi ƙarƙashin damƙa ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Ran da duk wasan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya so kusar da shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Wannan wato mace-macen da aka samu, da gidajen da suka rushe, da asarar rayuka da aka yi, da dukiyoyi, duk girgizar da aka yi ta ƙasar ba ta fice minti 2 ba.
Da a cikin minti 2 aka yi wannan aka gama. Har zuwa yanzu ana tono matattu daga ƙarƙashin ƙasa. Gidaje masu hawa 16, 14 duk sun rushe cikin ƙasa da minti 2. Saboda haka wannan yake nuna maka al'amarin Allah babba ne. Abu na biyu da za mu ɗauka na darasi daga cikin irin waɗannan abubuwa in mun ji sun faru a gaban idonmu ko a nesa da mu, mu kyautata zato ga Allah subhanahu wata'ala. Mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala komai nashi cike yake da hikima, cike yake da adalci. Allah baya zalunci, duk ayyukansa cike suke da hikima, kuma ko me kaga yayi akwai hikimar da ta sa yayi. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila li kalimati. Kalmomin Allah cike suke da gaskiya da adalci. Duk wani hukunci na Ubangiji gaskiya, labari da Ubangiji ya bayar gaskiya ne, duk wani hukuncin da yayi adalci ne. Saboda haka Allah subhanahu wataala baya yin abin da yake ba hikima a ciki, hakimun ne. Don haka bawa ya kyautata wa Allah subhanahu wataala zato, kada ya riƙa ganin me yasa Allah zai masa kaza bai yi masu wani ba shi yayi masa kaza. Ya kyautata wa Allah zato, bai san me Allah yake nufi ba, bai san dalilin hikimar da ta sa Allah ya zaɓe shi ya masa wannan jarrabar ba. Abu na uku da za mu karanta daga cikin irin wannan abubuwa in sun faru, mu sani cewa waɗannan abubuwa suna tuna mana lahira, suna tuna mana da ranar alkiyama. Ranar alkiyama wacce Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi yadda zai a girgiza ƙasa, idza zulzilatil ardu zilzalaha. Idan aka girgiza ƙasa girgiza wannan tata, wa akhrajatil ardu athqalaha, ƙasa ta fitar da nauye-nauyen cikinta. Qala al insanu ma laha, dan adam ya rikice yana me ya same ta, yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, a wannan ranar za ta ba da labaranta. Allah yana cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku kiyaye dokokin Ubangijinku, inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Girgizar rana alkiyama babban al'amari ne. Yawma tarawnaha, ranar da za ku ganta, tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, duk wata mai shayarwa za ta manta abin da ta shayar. Wa tad'u kullu zati hamlin hamlaha, duk wata mai ciki za ta yi barin cikinta. Wa taran nasa sukara, kaga mutane suna tangadi, wa ma hum bisukara, amma ba buguwa suka yi ba, walakinna azaballahi shadid, azabar Allah ce mai tsanani. Mutuna ranar da zai Allah zai sa ai busa a ƙaho. Wa idza nufikha fi suri nafkhatun wahida wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida. Ranar da Allah subhanahu wataala zai yi umarni ai busa a cikin ƙaho, busa guda ɗaya, Allah ce a ɗauki duwar watsu, a ɗauki ƙasa da duwar watsu, a niƙe su, a dandake su dandakewa guda ɗaya. Idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu batha bassa wa kanat haba'an munbassa. Allah ce idan aka wato girgiza ƙasa girgizawa iya girgizawa, sannan aka niƙe duwatsu niƙewa, Allah ce suka zama kamar ƙura a bar ɗaiɗaitawa, a bar sheƙewa. To irin waɗannan abubuwa da za su riƙa faruwa su riƙa tuna maka wannan ranar da za ta zo da irin abin da zai faru a ban ƙasa, yadda Allah zai girgiza ƙasa duk abin da yake cikinta ta amayo shi. Sannan darasi na huɗu wanda za mu ɗauka daga cikin irin wannan, akwai tsoratarwa cikin ayoyin Allah. Allah yana yin barin, yana sakin wasu ayoyi don su zama tsoratarwa ga bayi, wanda za su sa ka tuna Allah cewa ashe Ubangiji subhanahu wata'ala shi ne yake tafiye da waɗannan abubuwa, kuma a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zai iya canza musu salo. Ce wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa, ce ba ma aiko da ayoyi sai dan tsoratarwa, sai dan mu tsoratar. Lokacin da wata wato yayi abin da lokacin da rana ta yi kusufi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam bayan mutuwar ɗansa Ibrahim, mutane suka riƙa cewa ko dan ya rasu ne rana take kusufi tana bakin ciki. Annabi ya fito ya hau minbar yake gaya musu, inna ash-shamsa wal qamara ayatan min ayatillah, wata da rana da wata ayoyi ne biyu daga cikin ayoyin Allah. La yankhasifani li mauti ahad, Ba sa khusufi dan wani ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce walakin yukhawwifu Allahu biha ibada. Wannan aya ce da Allah yake tsoratar da bayansu da ita. Qatada Ibnu Da'amatu Sadusi yana cewa Allah subhanahu wataala yana tsoratar da bayinsa waɗanda ya ga damar tsoratarwa da ayoyinsa, ba dan kuma sai dan su wa'azantu su ɗau izina su koma ga Allah subhanahu wataala. Yace an ba su labarin cewa irin wannan ta faru a Kufa, ƙasa ta yi girgiji a zamanin Abdullahi dan Mas'ud. Ya fito ya ce ya ku mutane, ubangijinku ne yake kiran ku ku tuba, don haka ku koma ku tuba zuwa gare shi. To wannan yana daga cikin abin da mumini ne yake jin wannan tare da shi. Arne wanda bai san Allah ba, shi har kullun yana kallon sabubba ne na duniya, ci ga dalili ga dalili shi yasa abu kaza ya faru. Na'am, komai Allah ya sa masa sababi, amma me yasa ubangiji ya sanya wannan sababin a lokacin wannan? Yayi haka ne dan ya jawo hankali cewa abubuwan nan da girman su dukansu suna tafiya ne ƙarƙashin ƙudurar Allah, a cikin ikonsa suke. Duk sanda ya ga dama zai canza musu ɗabi'a. To ballantana kuma kai ɗan adam da ba kowan komai ba, illa ubangiji ya karrama ka, ya girmama ka, ya ɗaukaka sha'aninka, ya baka takalifi, ya ɗora maka amana. To haka nan daga cikin abin da za mu karanta daga irin waɗannan abubuwa, idan sun faru aka samu mace-mace a dalilin girgizar ƙasa, to mu sani cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yakan yi wannan wani lokaci don ya zaɓi wasu daga cikin bayinsa ya ba su matsayin shuhada'u. Allah ce wa yattakhidha minkum shuhada, ya riƙi shahidai daga cikin ku. Shahada kuma, wato shahidi babban matsayi ne, yana zuwa ne bayan matsayin siddiƙai. Daga annaba siddiƙai, na ukun su shine shahidi. Allah yana cewa wanda ya bi Allah da manzansa, to waɗannan suna tare da annabawa da siddiƙai, sai ce da shahidai da salihai. Kuma wannan ita ce tawaga mafi kyau, madalla da wannan tawaga. To Allah yana yin wannan domin wannan tagomashi. Sannan abu na shida da za mu koya daga darasi daga cikin wannan shine Allah subhanahu wataala yakan yi uqubarsa, yakan yi uquba ga ainihin wasu waɗanda suka zanto maɓarnata. Allah ya zo ya kama su da ɓarnarsu, ya kama su da laifi lokacin da suke tsakiya da laifin, bai ba su ma damar da za su tuba ba su koma ga Allah. Ubangiji yana cewa falamma nasu ma zukkiru bih, yayin da suka manta abin da aka yi musu wa'azi da shi, fatahna alaihim abwaaba kulli shay, sai muka buɗe musu ƙofo duk wani abu na jin daɗi a duniya. Suka riƙa samun abin da ransu yake so, suka riƙa jin daɗi, suka riƙa rayuwa ta alfarma. Daga baya akhadhum baghtatan fa idahum mublisun. Sai kuma daga baya hatta idza farihu bima utu, sun cika da farin ciki da irin abin da aka ba su na ni'ima, akhadnahum baghtatan, sai mu kama su kwatsam, ba shiri ba tsammani. Fa idahum mublisun, sai ga su gaban ubangiji tsuru tsuru, ba su da ainihin, wato za ka gansu tsiyace, ba su da wani abin da suka zo wa Allah da shi na kyawawan ayyuka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar da yake cikin Musnad Imam Ahmad, hadithin Ubayd ibn Khalid as-Sulami, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa mautul fuja akhdhatu asaf ko akhdhatu asif, mutuwar bazata kwatsam to damƙa ce ta wanda yake cikin fushi, tace damƙar Allah subhanahu wataala. Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Damƙar ubangiji mai tsanani ce. To Allah yakan damƙi wasu daga cikin bayinsa masu laifi, ya kama su suna tsaka da laifin ba tare da ya ba su damar su tuba ba. Wanda ayi watakila rashin lafiya zai iya jin kusantowar mutuwa gare shi, ya yi ƙoƙari ya tuba ya koma ga Allah kafin a karɓi ransa. To wannan an masa ta goma shi. To amma wani da ubangiji bai so shi da haka ba, yana tsakiyar taƙadarancinsa sai Allah ya saukar masa da mutuwa. To Allah yana yin wannan.
Ana cikin bacci da asuba kawai Ubangiji ya kawo wannan girgizar ƙasa, domin ta faru da asuba ne, ya kama mace-macen yayi yawa saboda kowa yana cikin gida. To wannan darasi ne da ya kamata bawa ya ɗauka. Yana daga cikin darasin da ya kamata mu ɗauka daga cikin irin waɗannan abubuwa shine mu sani cewa Allah yakan jarrabi sauran musulmi ya ga irin taimakon da za su yi wa ‘'yan uwansu yayin da suka shiga wata musiba. Ɗan uwanka ɗan uwanka ne, innamal mu'minuna ikhwa. Idan aka shiga wata musiba to ka riƙa jin kamar kai ma kana ciki, saboda ka taimaka masa da abin da duk kake iya taimaka masa na kayan abinci, na ainihin sutura. Yanzu kamar su waɗannan da abin ya same su a inda suke ana tsananin sanyi, ga tsananin sanyi, ga ba abinci, ga wannan mace-mace a tsakaninsu, ana ta tsoron ma ɓarkewar cututtuka saboda gawawwaki da suke cikin ƙarƙashin ƙasa. Yanzu kamar ɓangaren Syria ba su samu taimakon da ɓangaren Turkiya suka samu ba, saboda su Syria nan suna kan iyaka kuma ƙasa ce da ake tafka yaƙi a cikinta. Saboda haka bala'in a nan yana da nauyi, duk da cewa mace-macen ya fi yawa a janibin Turkiya. To a irin wannan ƙasashen da suke na musulmi su tashi su hoɓɓasa a karɓi taimako daga gun wanda duk ake za a karɓi taimako a kai ma waɗannan masu buƙata taimako. Wannan jarabawa ce Ubangiji zai yi wa musulmi don ya ga irin yadda za su taimaka wa junansu. Sai yana daga cikin darasi da za a ɗauka daga wannan shine wato wanda Allah subhanahu wataala ya ba su wato zaman lafiya, ya kuɓutar da su daga irin waɗannan musibu, waɗanda ba sa ganin wannan girgizar ƙasa a yankin da suke, su riƙa tuna ni'imar Allah da suke cikinta. Duk bala'in da kake ciki in ka hango na wani zaka san kai cikin ni'ima kake. Duk kukan da kake in ka ga na wani, shi kukan ma ya kasa yi. Saboda ka zaka fahimci ni'imar da kake ciki. Annabi yake cewa man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi faka'annama hizat lahu ad-dunya bihadha firiha. Wanda duk yawayi gari yana cikin jama'ar salami lafiya, aminan, baya fargaba, baya tsoro, sannan mu'afan fi jasadihi, jikinsa lafiya lau, ba cutar da take damunsa, indahu qutu yawmihi, yana da abin da zai ci a ranar. Annabi ya ce to wannan kamar an tattara masa duniya ne gaba ɗaya an bashi. To mutum ya tuna ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi masa yayin da ya kuɓutar da shi, bai jarrabe shi da waɗannan bala'ai manya-manya ba. Wani yanzu ya wayi gari gaba ɗaya iyalansa sun mutu sai shi kaɗai. Wani da aka nuno baba shi ta mutu, baban shi ya mutu, ɗan uwansa ya mutu, ƴaƴansa sun mutu, sai su guda su uku kawai suka yi saura a gidan. Wasu yara ne ƙanana, wata a cikin ɓangoren wannan ta haifi jariri ta mutu aka ciro jaririn. Saboda wannan bala'i kai da Allah subhanahu wataala ya baka zaman lafiya ya kiyaye ka daga wannan, to ka san ni'imar da kake ciki, ka sani cewa baka fi ƙarfin Allah ya jarrabe ka ba, amma ya ƙyale ka kai cikin zaman lafiya cikin aminci, to ka gode wa ni'imarsa, ka gode wa ni'imar da kake ciki. Kakka yi wa Allah butulci, kakka ga wani abu da zai same ka na ɓacin rai na damuwa, ka manta da manya-manyan ni'imomin kuma da suke da kake ainihin fagamniya a cikinsu. Sannan daga cikin abin da ya kamata a ɗauka na darasi shine waɗanda abin ya sama suka rasa wato ko suka samu raunuka ko suka rasa wasu nasu a ciki ko dukiyarsu ko gidajensu, to su sa ran Ubangiji subhanahu wataala ya ba su lada akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani musulmi ko mumini da musiba za ta same shi, ko wani ko wata wahala ko wani bakin ciki ko wata damuwa. Annabi ya ce kai ko da ƙaya ce zai taka, face Ubangiji subhanahu wataala ya kankare masa laifuffukansa da wannan. Allah subhanahu wataala ya ce kai wa masu haƙuri albishir, su ne waɗanda idan musiba ta same su za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu lalle na Allah ne kuma gare shi muke komawa. Allah ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Waɗannan suna da ainihin ɗaukaka daga ubangijinsu da rahama, kuma waɗannan su ne shiryayyu. Saboda haka mu yi wa ‘'yan uwanmu Da suka samu kansu cikin wannan ibtila'i, mai musu addu'a Allah subhanahu wataala ya karɓi shahidan cikinsu, Ubangiji ya gafarta musu, ya yafe musu laifuffukansu, ya yafe musu kurakuransu, ya sanya wannan jarraba da ta same su kafara ce gare su. Waɗanda suke marasa lafiya daga cikinsu, Allah ya ba su lafiya, Allah ya tashi kafaɗarsu. Waɗanda suka rasa matsuguni, Allah subhanahu wataala ya taro su, ya ba su gurin zama. Ubangiji ya yaye musu damuwarsu. ‘Yan uwa da suke kai musu taimako daga ko'ina duniya, Allah subhanahu wataala ya ba su ƙarfin gwiwa, ya ba su abin da za su iya taimakawa ‘yan uwansu. Waɗanda ba za su iya kai musu komai ba, su yi musu kyakkyawar addu'a, su yi musu fatan alkhairi, su roƙa wa mamatansu wato rahama, su roƙa wa waɗanda suke marasa lafiyar cikinsu, masu jinyar cikinsu, su roƙa musu waraka daga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya yi musu. Ubangiji subhanahu wata'ala kada ya jarrabe mu da irin wannan jarraba. Ubangiji subhanahu wata'ala kada ya jarrabe mu da irin wannan jarraba. Allahumma inna na'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa bika minka la nuhsi sana'an alayk anta kama asnaita ala nafsik. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وتحول عافيتك وفجاءة سخطك ومن جميع سخطك يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, ya sa aljanna ita ce makomarsu. Waɗanda suka ji rauni, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Yankunan da waɗannan abubuwa ba su faru ba, ya Allah ka amintar da su, ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka sa mu gama da duniya lafiya, ka sa mu cika da imani. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.